To fa, matar da aka kama da kwamishina a cikin kango fa delivery ɗin abinci ta je yi, kamar yadda lawyer ɗinta ya faɗa. Har yanzu muna da labari ta ɓangare guda uku. Na farko ta ɓangaren Malam Amin Daura, na biyu ta bakin lawyer mata, sannan na uku ta ɓangaren ɗaya daga cikin jami'an Hizba. Na farko, Malam Amin Daura ya ce fa mijin matan ne ya kawo musu ƙara, kuma sai dai tara shaidun sannan ya kawo musu ƙara. Ya kawo musu ƙara, su kuma suka je suka kama su a cikin wannan gidan da ba a kammala ba. To su ma da suka je kama su fa sun yi bidiyon su, kuma sun so a yi sulhu fa aka zauna ranar Litinin fa, shi wannan kwamishina bai zo ba, shine aka tafi kotu yau. Bara ku ji kaɗan daga ciki.
Kuma gashi bai dawo ba a matsayin wanda yake hannunmu muka bada belin sa dan ai wannan sulhu da ɓangarorin da suka nema. To gashi ko bai zo ba, kuma bai turo wakilin da zai magana guda ɗaya ba. Daga lauya can ya zo, amma ya kasa samu yi magana da shi a waya ba. To shi yasa muke so mu sanar wa 'yan jarida da sauran al'umma cewa wannan mutum bai zo ba sakamakon an ba da shi a matsayin beli. Da haka kuma Hizba tana neman tsaro a jallo.
An taƙaice muku dogon labari ya koma gajere nan bacin an fito da kotu. A inda lauyan ta ya tabbatar da cewa fa Hajiya Slim tana da restaurant a Lamido Chris. Ta haɗe ba ta zaune a gidan mijin nata ma saboda abin da ke faruwa tsakanin idan wani abu ya haɗa su da mijin ma fa har abin yana kaiwa da ɗaga bindiga a harbe harbe. Kuma sannan ta haɗe tana buƙatar ya sake ta, ya ƙi ya sake ta mijin. Kuma abin da ya kai ta wannan kangon fa delivery ɗin abinci ta je yi na restaurant ɗin ta. Bara ku ji kaɗan daga ciki.
Eh, tana da restaurant a Lamido Crescent inda take sayar da abinci, kuma wannan restaurant babban restaurant ne, kowa ya san restaurant din. In ka je Lamido Crescent ka duba zaka gani da sunansa da komai da komai. Kuma dama mostly yadda ake irin wannan harkar, waya ake ana delivery, ana kai abinci. A wannan process din ne yazo yake wannan zargin dama.
Ra'ayi halin dai kwamishina duk da an yi suspending ɗin shi a Jigawa fa ya karyata, ya musanta abin da ya faru, ita ma ta musanta, kuma yanzu ana cikin kotu, muna jira mu ji hukuncin kotu. Allah ya jaddada mu alheri, Allah samu dace.